Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 28. Ɗana Ibrahim, jan haka Maina ya ɗan dube shi kaɗan cikin wadataccen hasken da ya haskaka falon, wanda ya sha sabon farin fenti. Kafin ya sadda idanunsa yana nanata sunan a zuci. Bai jin ko mahaifinsa ya taɓa jingina sunansa da kalmar ɗana. Malam ya ci gaba da zancensa. Zan fara da baka haƙuri. Ka yi haƙuri idan har an yi maka ba daidai ba a auren nan. Mu kanmu mun sani wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. A kuɗi, ilimi, kyakkyawan nasaba da komai ma na rayuwa, na sani kai ɗin ba sa'an auren Sadiya ba ne. Amma kuma kaf ɗinmu babu wanda ke da ƙarfin iko da Allah. Kamar yadda baka yi zaton auren nan a lokacin ba, haka mu ma ba mu taɓa hasko faruwa abin da ya faru a yau ba. Ina roƙon Allah da ya baku ikon riƙe junanku bisa amana, ya kuma baka ikon sauke dukkanin haƙoƙin da suka rataya a wuyanka. Haka malam ya ta kwararo nasiha da ban baki game da rarrashi kafin ya ƙara rufewa da addu'a. Maina da ya shiru kawai yana sauraron sa, ko a fuska ba za ka ce ga kalar tunanin da yake ba. Jin shirin na malam ya sa ya motsa laɓansa ya soma magana. Na gode baba, zan kuma yi amfani da nasihar ku. Malam ya ji daɗi ainin, ya ƙara godiya a fili kafin ya leƙa ya wasu gida da magana a kansu shigo. Ba jimawa kuwa sa'an ta Hafsatu da sauran 'yan uwa aka shigo falon, har da waɗanda ma ba a kira ba. Sai dai duk wacce ta ga Maina sai ta raina kanta, musamman cikin ƙawaye da suka tsaya ganin ƙwaf. Kusan masu Lamiɗa ne bakinsa, shi fuskarsa ba murmushi kuma ba za ka ce yana cikin fushi ba. Hatta da wacce ta shigo da zumar guda fasaha ta yi saboda yanayin kwarjininsa, sai ta ga kamar idan ta yi to laifi ne gagarumi. Kusan samarin dai akwai cika idanu. Bayan fitarsu kuma bisa jagorancin Baba Habu suka shiga tsakar gida zuwa falon Inna, aka gaishe ta tana ta sinne kai. Maina ya ji duk ya gama gajiya, babu abin da yake buƙata kamar ya gan shi kwance akan gado yana hutawa. Karo na uku kuma da ya zaton gaisuwar ta isa tafiya zasi bayan shigar su falon malam, aka dakatar da shi wai amarya za ta shigo su gaisa. Jan haka ya dan matse tafin hannunsa na dama gami da ɗan cije leɓensa pink. Bai ce ufan ba. Wata ‘yar uwarsa Sadiya ce a gaba riƙe da hannunta ta shigo da sallama. Sai ko Sadiya da fuskar ta ke buɗe. Ta yana mayafi ta yi lulluɓe irin na mata aure. Kirjinta duka kawai yake. Ta firgita da irin ƙamshin da ke tashi tun daga tsakar gidansu har shigowa falon Abba. Giɗaɗo, Lamiɗo da Kamis da ke kallon Sadiya suka kalli junansu, kowanne fuska ɗauke da maɗaukakin murmushi. Kamis har da wani irin hamdala a zuciya, kai ka ce shi aka aura a ita. A hankali ta zauna nesa kaɗan da inda suke zaune. Ta zame jikinta ta ɗan durƙusa ta ce, "Barkanku da dare." Daga yanayin rawan muryarta za ka fahimci kamar kuka take yi ko kuma take shirin yi. Barka dai, ranki ya daɗe. Kusan lokaci guda suka amsa. Maina bai kalli inda take ba, ba shi kuma da niyya. Muryar da ya so ya ɗauka, tunda ya sani da cewar sun taɓa gaisawa. Sai dai wannan karan cike take da rauni sosai. Ƙila ma kuka ta sha don an aura mata shi. A ransa ya ja tsaki. Kowa ya kamata ya kuka a tsakaninsu? Bari mu ɗan baku wuri. Faɗin Giɗaɗa a tausashe yana kallon Maina. Bai ce masu ufan ba. Shirinsa na nufin eh, ko da kuwa ba haka ran shi ya so ba. Tunanin ma da ya faɗa a ba su tare ya ce mata me. Bayan zuciyarta ba shi take so ba, yaudarar ta aka yi. Falon ya tsit daga shi sai Sadiya, ita ma ta kasa koda kallon shi. Tsoron ma haɗa idanu take da shi har ga Allah. Shirin ya mata yawa don haushinsa ma take ji. Ita tun farko dama bai mata ba, ballantana yanzu da laifin Hamma ya shafe shi. Gobe da misalin ƙarfe 7 ne, ta tsinci muryarsa na fita kamar an busa sarewa. Ta gyaɗa kai a hankali lokacin da hawayenta suka ɗiga akan ƙunshin bayan hannunta. To, ta faɗi da rawan murya fiye da farko. Kuka take? Ya furta a zuciyarsa. A hankali ya ɗaga kai ya dubi awarwaron da ya cika kunnuwansa da ƙara wanda tun zuwanta take wasa da su. Fara ce, ya ƙara furta a ƙasa ransa. Ƙila kuma farin mai ne, ya nanata duka shi kaɗai. Sai kuma ya ji haushin kansa. Do me ya kawo nan? Sai ta ga ya miƙe tsaye, ta share fuskarta, har a sannan bata kalle shi ba. Sai ko ƙafafunsa da ta bi da kallo waɗanda suke kamar ba sa taka ƙasa. Asuba ta gari, ya furta karo na biyu yayin da shiru ya ratsa. Ta rasa dalilin rashin tafiyarsa, da haka ta miƙe. Allah ya tashe mu lafiya. Bata jira amsarsa ba ta juya.
Ya juyo kai ya bi bayanta da kallo kaɗan, sai kuma ya kau da nasa kan ya nufi hanyar ficewa a falon. Daren ranar Sadiya raba shi ta da yayyinta da innanta ana ta mata nasiha, tare da Anta Hafsatu da wata gwagwajin mai wacce take matsayin yaya a wurin malam. Sa'ad da Rukayya da Safiya kuwa za su biyo ta ne a mota da sauran kayayyakin Sadiya. Tunani babu irin wanda Sadiya ba ta yi ba akan Maina. Magana sau biyu kacale mata. Wannan yasa ta ƙara fahimta bai karɓe ta ba shi ma kamar yadda yake a wurinta. Madadin haka ya ƙuntata mata, sai ta ji sanyi kaɗan, don da ita ma ba ta son sa. Kuma yadda ba ta tunanin ya kalle ta, ta ji daɗi da bata ko kalli fuskarsa ba. Har abada ma ta saka a rai ba za ta so shi ba, tunda shi ma baya son ta. Za dai ta yi masa biyayya da ake ta nanatawa. Duk zaman da ya zaɓar musu, ita a wurinta daidai ne. Babban matsalar ta karatunta. Sun ce ta kwantar da hankalinta tunda an san tana karatun, ƙila a samar mata mafita. Ta biyayyinta da to kawai. Washe gari, Gombe. Cike da tsantsar mamaki Fulani Kausa take duban mai martaba da ya gama magana. Sai kuma ta kau da kai, wata kwalla ta tsantsar bakin ciki da takaici ta tarar mata. Ta ƙara maimaita abin da ya ce a kwanyarta. Mun karɓa Maina auren da suka so tozarta mu a baina jama'a. Sai a taya shi da addu'a kuma a kiyaye wulaƙanta 'yar mutane don gujewa faɗa fushinmu. Ta gyara leɓenta ya fa ƙirga tana son magana, amma zalla takaici bai barta ta furta ba. Ƙarshe ta mashi sallama ta fito da saurinta, bayi na mara mata baya. Ba ta nufi ko ina ba sai ɓangaren mai babban ɗaki. Ta same ta kishingiɗe tana magana da wata amintacciyar baiwar ta Hindu. Ta sani duk abin da zai sa Fulani Kausar ta kowa zuwa sashenta, to ba ƙarami ba ne. Kusan ma za ta iya cewa ba alkhairi ba ne. Inda ta kwashe gaisuwa kafin uwar ɗakin ta ta bata umarnin fita. Fulani kamar jira take, a zafafa take dubanta. Kin san da batun auren Maina? Wani murmushi Hajiya Saratu wacce ake kira da mai babban ɗaki ta yi. Bismillah, ga wuri ki zauna. Wani banzan kallo Fulani ta watsa mata. Ke kanki baki ishe ni kallo ba balle shirginki. Yanzu ma saboda ya shafi ɗana ne. Ashe shi sa kika bada umarnin a fara shirin tarba? Burinki ya cika, an ci zarafina, an aura Maina kaskantacciya wacce ba jinin sarauta ba. Murmushin da har yanzu bai gushe a fuska Hajiya Saratu ba, da shi ta dube ta a ƙoƙarinta na san haɗe raɗaɗin da maganganun Fulani suka haifar mata. Na sani Fulani, ban kuma saba tsallake umarnin mai martaba ba, ke kin sani. Dukkan abin da ya ce shi za a yi. Auren da aka riga aka ɗaura, ai kuwa ɗaya daga cikin bayi ne, sai ki rungumi ƙaddara. Shi kenan, mu zuba ni da ku, daidai nake da ke da shegiyar da aka aura a ɗana. Tana kaiwa nan ta juya a zafafa ta fice. Hajiya Saratu ta girgiza kai tana faɗin Allah kyauta, don a ce wata bata ga ranar da Fulani za ta yi hankali ba. Kano. Wannan mutumin ya tashi daga wanda baki sani ba, ya tashi daga sunan aboki ga wanda kika sani a farko, ya amsa sunan mijinki a yanzu. Girman haƙoƙinsa a kanki, sai dai a ƙara jaddada miki. Idan kika yi mishi biyayya, kika sa tsoron Allah a lamuranki, to baki da kaico. Duk rintsi ki zama mai bin umarninsa. Aljanna ki kike nema, kuma ki saka a ranki bauta Allah ya kai ki. Babu ruwanki da ɗaukar magana. Ki ƙaunaci ‘yan uwansa, ki zama mai sirri. Ban amince ki zama mai tona dukkanin abin da zai faru a tsakaninki da shi ga kowa ba. Aure yana buƙatar sirri. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa miki, ki riƙe addu'a. Babu maganin da ba za ta yi miki ba. Mu da muke zaune a gidanmu, ita ce ta zauna da mu. Ƙarfin addu'a. Allah albarkaci aurenki da ke da ‘yar uwarki, ya shige muku gaba. Amin. A hankali ta sa hannu ta goge fuskarta tana duban titi. Tafi suke a hanya ta zuwa airport a motar gidan Abba. Ita da Anta Hafsatu sai ko Husna da Zara'u da Adar Ruqayya da suka biyo su rakiya. Tunanin maganganun da Inna ta yi mata da asuba take. Ga malam shi ma ya mata doguwar nasiha sosai. Ya kuma ce ko da karatunta iyakar abin da ta samu kenan, to ta gode wa Allah. Kada ta yi baƙin ciki. Ballantana yana addu'a da kyautata zaton za su bari ta yi koda a Gombe ne. Ko da hakan yana nufin dawowa daga farko ne a jami'arsu ta can. Ita ma tana fatan Allah ya sa hakan ne. Idan har za a bari ta yi, za ta ji sauƙin wani abin. A ɓangare ɗaya kuwa ta rasa me yasa Nudar ba ta yi mata koda waya ba. Ga na ma, wacce ba ta zo ba, kuma ba ta yi waya ba. Duk da Dada ta ce a yi masu uzuri, ƙila kunyar abin da ɗansu ya aikata ne. Amma sai ta ga kamar ya dace a ce sun zo ko sun mata magana. Ga Maina, haka Baffa ya dinga ba shi haƙuri da kuma yi mashi kyakkyawa addu'a zaman lafiya da Sadiya sanda suka je yin sallama da su. Yarinya ce mai nutsuwa da kirki.
Insha Allahu ba za ka samu matsala da ita ba. Yadda ka nuna kai ɗin ɗa na gari ne, baka bijirewa umarnin mahaifinka ba. Insha Allahu rayuwarka za ta yi kyau, ba kuma za ka taɓa da na sanin auren nan ba. Ba iyayen Sadiya kaɗai ka rufa asiri ba, hatta da ni wanda ɗan uwanka ya nemi ya jawo min zagi da zubewar mutunci, ka cece ni. Na gode Ibrahim, Allah ya ƙara rayuwarka albarka. Abin da Baffa ya ce kenan, haka ma ne wacce har hawaye ta zubar sanda take mishi addu'a. Ita ma sosai ta yabi zaɓin da Allah ya masa na auren Sadiya. Shi dai ya ji su kuma ya amsa da amin. Amma kuma sanin takamaiman wace ce Sadiya, wannan sai zama ya yi zama. Ya dai gane ba ƙaramin ƙauna suke wa Sadiya ba. Hatta da yarinya Nudurat da zai ce magana bata taɓa haɗa shi da ita ba. Bai mance sanda ya zo gifta zai fice daga falon ne na ba, ta dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa a hankali. Ya tsaya cik yana dubanta, bai ce ufan ba ganin har da hawaye kwance akan fuskarta. Ta yi ƙasa da nata idanun, da wani irin raunin murya ta ce, ina roƙa ‘yar uwata Sadiya alfarma. Don Allah ka kula da ita. Ba ta da matsala, insha Allahu na san za ta shiga ranka 100%. Ko da baka so ta ba, kai mata gurbi ko ba yawa a wani sashi na zuciyarka. Na gode, Allah ya tsare hanya. Daga haka ta bar shi tsaye kafin bayan tafiyar ta shi ma ya wuce. Ai ina jin ga motar su, ya tsinci muryar Lamiɗa na faɗi. Kamin zai amsa da faɗin yes su ne. Ga kiran Baba Habu. Daga haka ya fito a motar yana amsa wayar gami da ɗaga Baba Habun hannu. Maina na fitowa ya gaba zuwa ciki. Akwatunan su dama gida da ma'aikacin wurin sun yi gaba da su. Su Sadiya na fitowa aka gaisa da Kamis. Ta kula kamar a hanzarce suke yanayin yadda Kamis ɗin yake tambayar kayayyakinsu. Na aka sanya akwatunan kayanta da na Anta Hafsatu guda ɗaya a keke. Aka yi ciki da su. Suka yi sallama cike da kewar juna da su Zara da Husna da Adda kafin suka bi bayan Kamis da Baba Habu, wanda shi ma iya kasa airport ɗin zuwa ciki. Kirjinta na ta bugu don ta sani yau dole ne ta ga angon nata. Ko da aka kammala komai suka yi sallama da Baba Habu, ya tafi har ya basu. Bayan Kamis suka bi har zuwa ɗan falon da matafiya ke zama don jiran jirgin su. Takunta cike da nutsuwa, sanye take da doguwar riga a baya baka mai adon duwatsu. Ta yane kanta da mayafin abayar, sai ko ‘yar jakarta. Takalmanta mai ɗan tudu wanda ya ƙara tafiyar ta salo ta daban. Fuskar ta duk da hoda kaɗai da man leɓe ta shafa sai kwalli, ta fito fes da ita. Lamiɗa da suke zaune ya ɗan taɓo Gidaɗo da ke latsa wayarsa. Gidaɗo da ke gefen Maina ya kalle shi cike da alamar tambaya. Lamiɗa da hankalinsa ke kan Sadiya a hankali ya raɗa cewa his princess. Hakan ya sa Gidaɗo shi ma ya dube ta. Kau da kai yana jan istighfari. Har ga Allah wanda zai kalli Sadiya bai yaba tsarin halittar ta ba, to ka kalle shi kawai. Masha Allah, dama ai babban gora sai magogin ƙarfe. Wannan furuci na Lamiɗa karab a kunnen Maina, wanda ya gama amsa wayar abokin aikinsa da ke can babban kamfaninsa na motoci da ke London. A hankali ya ɗaga limsassun idanunsa ya kai duba gare ta. A kallo ɗaya gane kyakkyawa ce. Farinta mai kyau ne. Sai a ɗauka ta haɗa dangi da 'yan Somaliya a yanayin halittar fuska. Takunta ma irin wanda ke fuskar hankalin maza ne. Ya kau da kansa yana mai da hankali ga wayarsa. Ƙila da gayya take takun ma. To wa za ta burge a baina jama'a haka? Yawa kansa tambayar da babu amsa. Da gaske dai ya rasa me zai kushe a abin da ya kalla, jikinsa kuma ya bashi ita ce Sadiya Sa'ad Shagari. Barkanku da asuba, an tashi lafiya? Murya ta Hafsatu kenan. Nan su Lamiɗa suka gaishe ta, Maina ma ya ɗan dube ta kafin a tausashe ya ce barka da asuba. Anta Hafsatu da ke murmushi tana dubansa ta amsa. Ita sai yanzu ta fara hango tsananin dacewa da ma'auratan suka yi. Ita kyau, shi kyau. Tana fatan yadda halayen Sadiya suke da kyau, ya kasance shi ma haka. Tabbas da Sadiya ta gama dacewa da duniya, sai kuma lahira idan ta yi rayuwa aure mai kyau. Sai ta shiga addu'a a ranta akan Allah ya haɗa kawunansu. Sadiya ta zauna a gefen antin bayan ta gaishe su kanta har a sanna a ƙasa. Salami da suka amsa. Maina ko babu wanda ya kula da ya amsa ɗin ko a'a. Dan ba jimawa da zaman aka kira su za su wuce. Gaba ɗaya suka miƙe suka ɗunguma ciki. Ita dai ta riƙe hannun antin ta gam. Ita kuwa ta Hafsa ta kasancewar ba yau ne farkon hawanta jirgi ba, tunda sun taɓa sauke farali tare da mai gidanta, a nutse take tsaf. Allah ya karɓi addu'arta, mazauninta guda da na antinta. Hakan ya ɗan kwantar mata da hankali. Ƙasa da awa ɗaya suka sauka a tashar jirgin sama ta garin Gombe. Sai da suka fito daga jirgin ta gan shi. Ta ga fuskarsa, ta ga kuma yanayin shigar da ke jikinsa irin na gidajen sarakai. Riga da wando ne ruwan makuba sun sha sarfani. Su masa kwance lif, kyakkyawa ne na buga a jarida.
Ga tsayi, ga kuma faffaɗan ƙirji. Jayin da shi, masha Allah. Sai ta ji gabanta ya faɗi. Za ta rantse shi ne Maina. Ta raina kanta, ta ga kamar ba ajinta ba ne ta ko'ina. Sai ma da ta ga yadda ma'aikatan wurin ke ta gaishe shi a ladabce, suna fita farfajiya wurin fakin motoci, ta ga uban dogarai sun nufo shi ana ta zubewa a ƙasa ana kwasar gaisuwa. Kallon da ta yi mishi wannan karan sai ta ga ya mata mugun kwarjini ita kanta. Ta kau da kai tana damƙe hannun Anta Hafsatu, wacce ba za ka ƙirga adadin damƙa da Sadiya ta kai mata ba. Nan da nan ta ga wasu manyan motoci baƙaƙe wuluk masu kuma baƙaƙen gilasai sun ci birki a gabansu. Ta tsakiyar aka buɗe wa Maina ya shiga, su ma aka buɗe musu ta baya suka faɗa. Daga yanayin kirarin da suke masa, ta san labarin aurensu ya isa masarauta. Anti, tsoro nake ji, ƙirjina sai bugu yake. Ta faɗi a hankali kamar mai raɗa. Anta Hafsatu ta ce, "Addu'a, ki yi addu'a, Sadiya." Nan kuwa ta shiga karantowa a zuciyarta har suka shiga ginin masarauta. Motocin na tsayuwa, ta ga bayi maza da mata an wani jere an cika, har da mutanen gidan maza da mata da ma jikoki domin tarbarsu. Ko da dai mafi yawansu so suke su ga wace ce amaryan Maina. Ciki ko har da cousin sisters ɗinsa waɗanda ke mutuwar so da ƙaunarsa, kai ka ce a gidan dama wasansu suka kwana. Ba Sadiya ba, hatta da Anta Hafsata sai da jikinta ya sanyi, musamman da Maina ya fita, baya suka shiga zubewa suna kwasar gaisuwa. Bai kuma jira ba ya gaba, ba tare da ya kula masu bushe-bushe da zuba kirari ba. A gefe ga mata na faman guda. Haka ta kama hannun Sadiya suka fito bayan dogari ya buɗe musu murfin motar. Nan fa aka zubo musu idanu kamar a cinye su. Duk da ya kushen masu kushe sun kasa hangen ta inda za su raina Sadiya. Asali ma a baya da ke jikinta mai tsadar gaske ce. Tsarabar abu da ya je Saudiya ya kawo mata duda a sanya ranta bayan auren Huzaif da Husna. Ita ma haka bayan nan suka hau gaisuwa da ladabi, suka bi bayan Hindu da ke musu jagora. Wai, an ji mai. Karaf magana ta shiga kunnen Sadiya da ta zo gifta wata. Bata daga idanu ta kalle su ba, amma ta ji wata na bata amsa da ƙaryarki na jima, wannan ya fi ƙarfin mai. Har sai da ta ji tana tuntuɓe ga uban kirarin da ake zuba mata. Ita mamaki ma take yadda har sunanta da na mahaifinta da kakanta ya iso gare su. Wato Sadiya Sa'ad Shagari. Murmushi ne kwance a fuskar Hajiya Saratu tun shigowar Hindu tare da su Sadiya, sai ko mutanen gida da suka mara musu baya. Ba dan baɗaɗɗiyar halayya da kafiya irin na Fulani Kausar ba, a cewar ta ita bata ga abin tashin hankali a auren mace kamar wannan ba da Maina, yarinya son kowa. Sadiya da Anta Hafsata suka rusuna a ladabce kamar yadda suka ga Hindu ta yi suka gaishe ta. Barka da zuwa masarautar Gombe, Gimbiya Sadiya. Muna miki maraba. Allah ya sanya albarka a zamantakewarku. Amin mai babban ɗaki, bangon sukari kowa ya jingina da ke sai ya lasa, uwa ga babban yarima, baya goya marayu, giwan mai martaba. Wannan kirari na fitowa ne daga wata baiwa dattijuwa da ke tsaye, sai kuma ta rangada guda. Wasu a wurin na taɓe baki, wasu na hararta a fakaice, yayin da wasu ke murmushi cikin jin daɗin wannan kirari, don masu jin daɗin ma sun fi akasin yawa. Domin duk wanda ke tare da Hajiya Saratu ya sani ba ta da baƙin ciki. Ga kyauta, hakanan ta ɗauki duka yaran mai martaba kamar nata, sai kuwa waɗanda suka kasa biyayya a gare ta, waɗanda iyayensu suka hure musu kunne. Ta kuma ja girmanta yadda ya kamata, dalili kenan da ba kowa ke iya kama ta wargi ba, sai ko su Fulani Kausar, wacce ke tunƙayan ita ma jinin sarauta ce gaba da baya kamar ta, bata isa ta juya ta ba. Don ma shakka mai martaba ya sa wani abin takan ɗan barwa cikinta. A kai su masauki su huta su ci abinci. Izinin da ta ba Hindu kenan, bisa cika umarni ta miƙe, su ma suka bi bayanta. A nan dai sashen Hajiya Saratu ne aka kai su wani ƙaton ɗaki mai ciki da falo. An gyara shi fes, ba ka jin komai sai ƙamshin turarurrukan wuta. Sun iske ta da kayayyakinsa an kawo. Nan Hindu ta musu sallama ta ba su wuri don su huta. Bayan fitar ta Sadiya ta zube akan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Sai a yanzu ta shaƙi iskar ‘yanci. Anta Hafsatu da jikinta ya gama la'asar da mutanen gidan. Duk da haka yadda Sadiyan ta yi wani zuru-zuru ya sa ta darawa. Sadiya, menene haka? Faɗuwar gaba fa ba naki bane. Aiki ne ja a gabanki. Ki daure ki yaki ce wannan tsoron da ke kan fuskarki. Sai kin zama jarumar gaske, ina faɗa miki. Sadiya ta gyaɗa kai. Wuri a ɗakin ma wani fafa keke ne, ba kamar nata da ta saba rayuwa a ciki ba. Can ƙarshe kake ganin gadon. Wanka ta fara bisa umarnin Anta Hafsatu. Dan gaskiya da a ce ta ita ce, to kwanciya za ta ta huta ko za ta nutsu gabanta su bar rawar da suke yi.
Tana fitowa ta tara antin ta ta fito mata da wata sabuwar atamfar ta glitter, irin manyan 'yan 30,000 da ɗoriyan nan, wanda malam a aljihunsa ya ɗauka ya bayar aka siya mata don fitar biki. Sai dai kuskuren da telan ya sa bata sanya su ba sai yanzu. Su Safiya sun taho fa, Husna kuma wai Hajara ta ce ta bari gobe su taho ta jirgi. Ambatan Hajara da antin ta yi, sai da Sadiya ta ji ƙirjinta ya ɗan faɗi. Da tana magana da Zara ta faɗa mata da sunan ƙawayen Hajara ke faɗi. A fili kuma ta yi musu fatan isowa lafiya, daga nan ta hau shiri. To fa, ita kuma sarka uwar miji haka za a yi da ita? Sadiya tsuguna ba ta ƙare miki ba kenan. Akwai sauran ƙalubale a gaba. Sai dai kuma duk mai haƙuri fa ya ci galaba kowane yaƙi ne. Wannan yaƙin ma za ki iya, Sadiya. To, mu dai muna miki fatan Allah ya sa kin shiga a sa'a. Gimbiya Sadiya, matar Yarima Maina. Ai dole ne mu kawo gaisuwa kuma dole mu yi girmamawa. To ga Hajara kuma a hanya, za ta zo ta ga gidan da ya fi nata iko da isa, ya fi nata tarin dukiya da mulki. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.